Wannan Shahar ɗin shi ma akwai matsala a kansa. Shi Shahar shine Abu Sa'id al-Ash'ari, maula ne na sahabiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Asma'u bintu Yazid. Babban malami ne daga cikin kibaru tabi'in. Ya yi ilimin fiqihu, ya yi ilimin alƙur'ani, ya yi ilimin hadisi, ya yi ilimi kuma a wurin manya-manyan malamai cikin sahabbai. Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Zaid, Abdullahi bin Amr bin al-As, Abu Huraira, duk waɗannan ya yi karatu a wurinsu kuma ya yi riwayan hadisi da gare su. Kaga babban malami ne. Kuma babban malamin sa na Alƙur'ani shine Abdullahi bin Abbas da tafsirinsa. To amma akwai matsala. Kusan inda matsalar take? Ga karatu, amma ana tuhumarsa ya taɓa sata sau ɗaya. Shine duk rigiman nan. An ba shi kujera ne na gwamnati, sai aka ba shi baitalmali. To sai aka samu ana zargin cewa ya saci wani akwati. Wannan akwatin ko dai akwatin da ake sa kaya ko kuma akwatin da ake sa kuɗi. Ana ganewa, shi ake ce alkharita. To an nemi wannan akwati ba a gani ba, kuma yana ƙarƙashin ofishinsa ne. Wannan abin da ya ja duk rigiman nan da ake ta yi a kansa. Waɗansu masa kaca-kaca, shi yasa ka ji aka ce maka wato an samu waɗansu da suka ƙi karɓar hadisinsa gaba ɗaya, kamar Imamun Nasa'i ya ce laisa bil qawi, kamar Ibnu Adi ya ce shahrun mimman la yuhtajju bi hadithihi wa la yutadayyanu bi. Shahar yana cikin waɗanda ba za ka karɓi hadisin su kai hujja da shi ba, kuma ba za ka koyi addini a wurinsa ba, tunda ya taɓa, ai ana zargin ya taɓa sata. Ana fahimta? Amma waɗansu kuma, kamar yadda ka ji an ce ma da Imamu Ahmad da malaminsa Yahya ibn Ma'in duk sun ce fiƙa ne, za su karɓi hadisinsa, fiƙa ne. So da bai yi laifi a ɓangaren ilimin ba, wancan laifin in ya tabbata ya shafi halinsa ne, in ya tabbata a wurinsu kenan ma. Ta yi kuma su a wurinsu ba su yarda da wannan tuhumar ba. Amma wannan tuhumar ta ɗan yi yawa akan Shahar, wanda har ya zama ana buga wani misali da har wasu suke waƙa da shi: laqad ba'a shahrun dinahu bi kharitatin faman ya'manu al-qurra'a ba'daka ya shahru. Suna cewa Shahar ya sai da addininsa akan ɗan akwati. Duk iliminsa da duk addininsa na yanzu an daina karɓa a wurinsa saboda wannan abu. Suka ce yanzu wani malami ne za mu sake yadda da shi bayan ka Shaharu? In dai kai da wannan tarin ilimi za ka yi wannan abun kunya, ai ka sa duk malamai kuma mutuncinsu ya zuba. To kaga wannan magana ce da zan yi amfani da wannan dama in yi nasiha ta musamman ga kaina da kuma dukkan waɗanda suke cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, su isar da saƙo a madadin Allah ko a madadin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna da babban aiki a kanmu wanda ya sama da sauran mutane. Dukkan idanun mutane suna kanmu. Bayan ka ji tsoron Allah a zuciyarka ka kiyaye, to kuma sai ka ƙara ƙoƙari wajen riƙe mutuncinka da riƙe darajarka, saboda taɓuwar mutuncinka taɓuwar mutuncin addini ne. Sauran mutane gama gari idan sun yi laifi su kaɗai za a zaga, ba za a zagi addini ba. Amma kai wakilin Allah ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A kanka wani zai iya zagin Allah, a kanka wani zai iya zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a kanka wani zai iya cin mutuncin addini, a kanka wani zai ji gaskiya ce ba zai karɓa ba. To don Allah malamai mu ji tsoron Allah, don Allah almajirai mu ji tsoron Allah. Amana ce Allah ya bamu, darajar da Allah ya baka ba mai arha ba ce. Duk abin da ka san mutane suna yi wanda zai iya sa mutuncinka ya zube, to ka ji tsoron Allah ka kiyaye don darajar addini. Ba dole sai darajar ka kai kanka ba, saboda darajar ka kai tsaye take haɗe da addini. Babban abin kunya ne abin da mutane suke munafasa a kai na abin duniya, a samu malamin addini kuma shi ma ya shiga cikin wannan munafasa. Kana da abin da Allah bai ba kowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zaɓi kowa ya zama magajinsa ba sai kai.
Kowa yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma annabi ya nuna ka, ya ce kai ne magajinsa, to shi zaka ba annabi kunya? Dole ne mu ji tsoron Allah, mu yi iya ƙoƙarinmu. Duk da cewa duk yanda mutum ya yi baya iya kaucewa sharrin shaiɗan, don ba wani mutum da shaiɗan ya kafa masa ƙahon zuƙa da sa masa ido da yawan kawo masa hari kamar malamin addini. Tunda ya gagara da annabawa, to dole sai ya zo kan magadansu kuma. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye namu, sai Allah ya kiyaye mana. Amma idan mutum shi da kansa kuma ya faɗa, to Allah yana iya barinsa da halinsa. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawin. Abinda Allah ya baka yafi tsada sama da duk abinda Allah ya ba wani. Allah yana ɗaukaka mutane da abubuwa guda uku wanda zai sa duniya ido yana kansa: da ilimi, da mulki, da dukiya. Ba abin da ke sa mutum ya shahara, ya yi daraja a wurin mutane kamar wannan. Amma dukkansu ba wanda ya kai naka, balle ya yi takara da kai, balle ya fika. Amma idan ka fara jin kamar na wani ya fi naka, to anan za ka zubar da mutuncinka. Sai ka je gaban mai mulki ko ɗan siyasa ka zubar da mutuncinka, ka je gaban mai dukiya ka zubar da mutuncinka, alhali wallahi shi ya tabbatar naka ya fi nasa. Amma malamai da yawa sun barar ta yadda suna jin cewa lallai nasu ya fi nasa, domin irinsu da yawa in yana neman 40 zai tara a nan su zauna a ƙasa, shi kuma yana sama. Kaga wannan zubar da mutunci ne. Inda za a je ranar kiyama ana so a ce ka kai darajar da su ma za su nemi ka cece su ne ba. Kai kuma yanzu kana zuwa duniya kana neman su cece ka akan abin duniya. Yanzu ka dubi wannan fa, zargi ne fa akan wai akwati ya bata a hannunsa. Yanzu don Allah, wani malamin addinin rumbuno ne suka bata a hannunsa? Ba su ma bata ma, suna nan ana ganin su a hannunsa. Kana mutalabbisan biha. Ina addini zai je idan muna haka? Idan ka san ba za ka riƙe wa addini wannan amanar ba, kar ka yi karatun addini. Idan ka san ba za ka iya riƙe wannan amana ba, kar ka fara. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗaya daga cikin mutane uku da za a fara babbaka su a cikin wuta, a fara samfoti da su wajen ƙunawa a wuta, shine malamin da ya yi karatu ba don Allah ba, malamin da ya yi ilimi ya karantar ba don Allah ba. Don haka wannan nasiha ce, Allah ya sa ta yi mana amfani.